Sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu ci gaba a kashi na 33. Aminu ya durƙusa ya tallabo ni, ya ɗora kaina bisa ƙirjinsa, ya rungume ni sosai. Ni kuma na ci gaba da kuka, ina magiya, ina faɗin, "Yaya Aminu, ka yi duk abin da kake so da ni, na amince, amma ka sahale min wannan auren. Asiya, ba zan iya ba har abada, kuma zancen in biya buƙata da ke wannan ba zan taɓa yi ba har sai kin sauko don kanki kin amince da ni." Na ce, "Ya Aminu, ina ganin wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Na yi ƙoƙari amma na kasa." Sai ya ɗauke ni cak kamar jaririya, ya rungume ni, ya kai ni har ɗakina, ya kwantar da ni, ya ce, "Ki yi haƙuri, ki yi bacci, ki bar komi a hannun Allah, babu abin da ya gagare shi. Sai da safe." Daga wannan rana ni da shi muka zama kamar surukai, muka yi ta zaman fasali na doya da manja. Kuma tun daga wannan lokaci ya rinka dawowa gida da la'asar dan ya lura na rage masa tsiwa. Ranar wata Asabar, bayan mun ƙare karatun ma Islamiyya, sai aka shiga yi mana wa'azi, inda wata ɗaliba ta yi wa malam tambaya wanda na ji kamar da ni take. Dogon sharhin da malam ya yi ya sanya wurin ya yi tsit, ni kuma duk na ji ya tsinke min jijiyoyin jikina. Ya yi ta bayani akan irin azabar da Allah ya tanadar wa irin waɗannan matan. Sai na samu kaina ina tambayar malam akan cewa, "To malam, idan auren dole aka yi wa mutum fa?" Ya nisa ya ce, "Duk da haka, ko meƙin da take masa baya halatta a wurinta ta wulaƙanta shi, tunda dai har abada da wuya iyaye su kai ɗansu halaka. Idan mutum ya yi ko ba jima zai ga sakamakon hakan." Na yi wa malam bayani duk iyawata, amma dai bai bani goyon baya ba, don haka na yi shiru. Bayan an tashi, ina tafiya ina sake-sake a zuci, na yanke shawarar cewa da in zauna ina halakar da kaina gara in bar gidan in tafi gida. Iyaka dai yayi Abubakar ya ta dukana. Ina sauri don in kwashe kayana in je Malumfashi da sauri. Ina kaiwa bakin gate ɗinmu sai na ji daga bayana an ce, "La, wannan kamar Asiya Yusuf." Na juya a hankali in ga mai maganar, ashe ƙawata ce da muka haɗa a ɗakin karatu na Malumfashi. Na yi ajiyar zuciya na ce, "Baturiya, daga ina?" Muka riƙe hannu, ta ce min ga gidansu can, yanzu ma wata baƙuwa ta yi wa rakiya. Na yi mamaki, muna kusa ba mu sani ba. Muna shiga cikin gida muka zauna, Ino ya kawo mata lemon kwalba. Baturiya take gaya min cewa kwanan baya ta je Malumfashi inda ta samu mahaifinta na yabo na wajen mahaifiyarta. Na ce, "Wani irin yabo kuma, Baturiya?" Ta ce, "Idan baki manta ba, kin san mahaifina yaron babansa Aliyu ne. To a bisa maganar ki da Aliyu ya sa mahaifina ya ja baya da shi domin ya bashi haƙuri ne akan a bari ku auri juna, shi kuma ya ce sai dai bayan ransa. Akwai wata rana ma da waɗanda ke tare da shi suka yi masa nasiha. Mahaifina ya ce, 'Alhaji, shi dai arziki na Allah ne, kuma babu wanda ya fidda rai da rahamar Ubangiji.' Kin san amsar da ya baiwa baba har ya janye daga gidansa Aliyu?" Na girgiza kai na ce, "A'a." Cewa yi mahaifinki shi da arziki sai dai a ce ya auna mota bata kaɗe shi ba ko mashin, amma ba arzikin kuɗi ba. Ko kin gane wannan lugar Hausar? To shi yasa babana ya yi ta sa miki albarka. Gashi dai kin yi karatun da ba duk 'yan matan arewa ke yi ba, wato zuwa jami'a, amma bai sa iyayenki sun kasa lankwasa ki ba. Hakika auren nan naki ya baiwa jama'ar Malumfashi sha'awa. Asiya, zan tafi gida, kada ango na Kabir ya zo bai same ni ba. Kin san duk amaryar kirki ba ta son bata wa ango rai. Sai na yi har da idona na dubi hoton yaya Aminu, na gani kullum sai na bata masa rai. Muka kyalkyale da dariya ni da Baturiya, na yi mata rakiya har bakin gate. Na dawo falo na zauna na ce, "To wannan fa ya ishi dan adam ishara. Oho, shi yasa mutane ke cewa da mace da dabba hankalinsu guda. Eh, na yarda a kaina, kuma na gode wa Allah da ban biye wa son zuciyata ba. Wai saboda ni ake jawa iyayena jaza'i? To in Allah ya yarda zan cusa son yaya Amina a zuciyata. Na yi imani da maganar da Zara'u ta faɗa gaskiya ne, tausayin Aliyu ya fi son shi yawa a zuciyata. Mahaifinsa ya ja masa, kuma Aminu ba irin namijin da za a rasa abin so ba ne a tare da shi. Ko banza halayyarsa na ɗaya daga cikin abin da nake so a tare da namiji, wato kamewa, ƙasaita, miskilanci da rashin yawan magana. Wani lokaci har nakan yi tunani ko ya Aminu jinin sarauta ne. Hakanan in har zan saki jiki da ya Aminu, na san kallon idonsa da ƙirjinsa da tafin ƙafarsa da na hannunsa kawai za su dilmiyar da ni. Kuma na ji Hausawa sun ce idan ɗiya mace ta haihu da mijinta shi kenan, ko iyayenta sai dai ta ba su haƙƙin haihuwa, amma ba ta ƙara son kowa face mijinta. A bisa wannan maganar har sai na ji kunyar kaina da kaina, na yi murmushi. Na yi sallar la'asar tare da neman gafarar Ubangijina, na kuma shiga tunanin hanyar da zan zauna da mijina lafiya. A karo na farko na shiga kicin don girka abincin dare. Na kira Ino na shaida masa cewa yau tuwo miyar kuɓewa za mu ci, don haka ka je Galadanci wurin Gwaggwa Juma ka amsu mana kuɓewar. Na lura Ino ya yi mamaki, amma kuma ya ji daɗin hakan saboda son da yake wa ubangidansa. Na haɗa miya na bar ta bisa wuta, na koma falo na kulle ƙofa don dai in san zuwan yaya in kuma sami dalilin da zai min magana. Na ci gaba da karanta addu'o'i cikin raina, ina neman mai cusa so inda ya ga dama ya cusa min son mijina. Ina kunna bidiyo kenan na ji tsayawar motar yaya Aminu.
Gabana ya yanke ya faɗi ras. Na fara rawar jiki a daidai lokacin da ya danna ƙararrawa, yana mamakin kulle gidan tare da tunanin me ya sami Ino bai zo taryarsa ba. Na dake na je na buɗe masa. Kawai na samu kaina da cewa, "Sannu da zuwa, yaya." Ya dube ni ya yi murmushi. Na sunkuyar da kaina ina mai masa murmushi tare da saka hannuwa na gefen agudina. Na amshi jakarsa. Ya shigo yana tambaya ta ko ina Ino. Na amsa masa cikin murya mai cike da kissa, na aike shi gidan Gwaggwa Juma. A hankali ya shiga ɗakinsa ya canza riga, kana ya zo ya zauna falo yana karatun Hotline tare da sauraron abin da zai biyo baya. Ino ya dawo, na shirya abinci yadda ya kamata bisa tebur. Yadda ma na shirya tebur ɗin abin sha'awa ne, sannan kuma miyar ta yi ɗan karan zaki. Kafin ya dawo masallaci sallar isha har na fesa wanka, na ɓata lokaci a wajen shafe-shafe. Nan da nan na ɗauki walƙiya, na buɗe lefe, na ɗauko tufafi wanda aka ɗinka min. Na zaɓi wani tsalelen yadi mai ruwan bula, tsarin adonsa jefi-jefi ne da ruwan jar zaiba. Ɗinkin rigar ya ɗauko tun daga wuya ne an shaƙe shi, amma tafe take da hannuwa da gangar jiki. A baya an zuba manya-manyan maɓallai, tsawon hannun har tsintsiyar hannu an tsuke su kamar wuyan tare da maɓallai. Bayan na gyara gashi na yadda ya dace da adon kayan, sai na yi wani irin ɗaurin ɗan kwali kamar na kafa hula. Na zuba zinari na, ga leɓɓana suna ta walainiya da jan baki. Domin ƙarawa aya zaƙi, na zuba takalma rufaffu waɗanda suka dace. Ina cikin fesa turare mai suna Romania, sai na ji yaya Aminu na kira na daga falo. Na amsa da sauri na je. Irin kallon da ya mani, na san na mallaki zuciyarsa kwata-kwata. Ya daure ya ce, "Wannan abincin fa, ko za ki yi baƙi ne?" Na rangwadar da kaina na ce, "A'a, ba na baƙi ba ne, abincin yayana ne." Muka yi murmushi gaba ɗaya. Na koma na zauna ina kallon tashar gidan talabijin ta jihar Kaduna, amma ya Aminu yana cin abincin idon sana kaina. Can muka ji ana danna mana ƙararrawa, ya tarbo baƙinmu. Ashe wasu Turawa ne mutanen Japan da ke aiki tare da siya Aminu. Sun zo su taya mu murnar aurenmu, suka bani wani agogo da zobe. Bayan sun tafi, shi ma Aminu ya shiga ya zubo wata shadda mai ruwan bula kaftani da wando sabbi fil, sai sheƙi yake. Ya tsaya a gabana ya ce, "Za ni asibiti wajen kwadago, ko zan samu 'yan rakiya?" Cikin jin kunya na ce, "Eh." Ya miƙo mana hannu, na kama, na miƙe tsaye, na nufi ɗaki na ɗauko gyale da jaka. Yaya Aminu ji yake kamar ya haɗiye ni. Ya umarci Ino da ya kula da gida. A gindin mota ya lalubo hannuna ya saka mini 'yan makullai ya ce, "Yusuf ya taɓa gaya mini Zara'u ta koya miki mota, ko za ki ja mu?" Na amsa. Na shiga na tayar tare da tambayarsa wasu abubuwa. Sai asibitin kamfanin mulmula ƙarafa na Katsina. Mai gadi ya taso da sauri ya buɗe mana gate. Masinjan ofis ɗinsa ya tarye mu hannu bibbiyu. Ofis ɗin ya Aminu tafkeke ne mai ɗakuna uku, gashi kuma ya sha kayan alatu bila adadin. Na yi mamakin irin son da Aminu ke mini, wanda ni kaina ban san iyakarsa ba, domin bisa tebur ɗinsa kowace kusurwa hotona ne. Na yi tagumi ina kallon setin kujerar da yake zama. Ya bar ni zaune a ofis ɗin ya fita. Na faɗa kogin tunani cewa Allah ya nufe ni da ganin na zama cikakkar lauya, ni ma na mallaki ofis kamar wannan. Ina zaune sai ga ya Aminu da wani mutum. Ya tambaya ko an samu sabuwar likita ne. Ya Aminu ya ce, "A'a, ranka ya daɗe, matata ce." To ashe wannan mutumin kwamishina ne. Kwamishina ya ce, "Ai sai ta koma makaranta koyan aikin jiya, ta yi karatun nurse ko?" Ya Aminu ya ce, "A ranka ya daɗe, lauya ce." "Lauya, yar ƙaramar yarinya haka? Lalle iyayenki sun kyauta da suka baki damar yin karatu." Can bayan wani lokaci kwamishina ya ban kwana tare da bani zunzurutun kuɗi ₦5,000. A hanyar mu ta koma gida ya nuna min da mu biya gidan abokinsa Abbati. Muna shiga suka yi murna da ganin mu ƙwarai, har matarsa na cewa sun fara fushi. Na ce su huce, ta ce sai in na zo mata yini. Na ce zan zo, idan ma kwana take so sai na yi. Sai ya Aminu ya yi mani wani irin kallo ya ce, "Ba dai a yau za a fara kwanan ba ko?" Na sunkuyar da kaina, muka yi musu sallama, muka isa gida misalin 11 saura kwata na dare. Na nufi ɗakina na fitar da kayan jikina, na kuma fito da wata rigar bacci mai kyan gaske, baƙa ce, na saka ta, na duba kaina a madubi, na ga ta yi min kyau. Na tuna dawowar da su Zara'u suka yi daga London ta siyo mani ita. Ban taɓa saka rigar ba don tsananin son da nake mata. Ina jiran zuwan ranar aurenmu da Aliyu. Daga nan na fara tuna ƙaunar juna da muke yi da Aliyu, inda na yi maza na fara karanta la haula wala quwwata illa billah. A daidai wannan lokacin ya Aminu ya shigo ya miƙo mini kofi ɗauke da fruit salad. Ya zaunar da ni bakin gado yana bani har na shanye. Ya ce, "Asiya, mu je ɗaki na mu yi wata nafila." Na bi shi har ɗakin nasa inda muka yi nafila. Bayan mun ƙare ya juyo ya ce min, "Asiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ma'auratan da suka yi irin wannan nafila za su ci gaba da samun kwanciyar hankali a duk tsawon rayuwarsu." Kaina na sunkuye, ya sa hannunsa ya tallabo min fuska. Na ɗan limshe ido kaɗan, na buɗe na dube shi, fuskarsa cike da annurin farin ciki, yana murmushi tare da kanna ido. Sai na yi yar barazanar mu ta mata, na nemi miƙewa da nufin in tafi ɗakina. Aminu ya sa hannunsa ya riƙe ni ya ce, "Haba uwani, ba kya zama ko yar tausa kimin?" Na ɗan dube shi a sanyaye na ce, "Ya Aminu, ni ya dace ka yi wa fa, ka tuna?" Ya amsa, "Okay, okay, haka ne, yau an yi.
Min abinci mai daɗin da ban taɓa ci ba. Muka ƙyalƙyale da dariya. Da asuba na farka na ji jikina ya yi min tsami. Na duba gefe na ban ga alamar Yaya Aminu ba. Na yi wanka tare da alwala, na ɗauro tawul ɗin Yaya Aminu. Bayan na yi sallah, ina cikin shafa mai sai ga Yaya Aminu. Duk ilahirin jikinsa rawa yake yi. Ya ce, "Morning, my dear. Ban yi zaton zaki iya tashi yanzu ba. Ina sauri in zo in taimaka miki." Ya zauna bakin madubi muna kallon juna. Ya ci gaba da shi man albarka kamar yadda ya kwana yana shi man albarka. Sai da na gama caɓa ado ina ƙoƙarin ɗarewa gado don ramuwar baccin da ke kaina, sai ga ya Aminu ya shigo ɗauke da tiran kayan shayi. Muka sha tare yana tsokana ta. Ya ce, "To ki shirya, zan miki allura." Na ɓata fuska na ce, "Ni kam yaya bana son allura." Ya ce, "Come on, my dear, ba kya jin yadda jikinki yake ne?" Na dai ƙi yarda, a dole ya ƙyale ni ya bani magani. Ya shiga ɗakin sa ya ɗauko wani ɗan akwati ya zauna kusa da ni bakin gado ya ce, "Rufe idonki." Na rufe. Jimawa kaɗan ya ce in buɗe, sai na ga wata zabgegiyar sarƙar zinari. Na yi ajiyar zuciya saboda mamakin girmanta. Na dube shi tare da neman bayani. Ya ce, "Kin san lokacin da na je Rasha akan shigo da magungunan mu domin wuce umra da El Bashir? To a can na sau miki ita. Na aje ta ne tana zaman jiran wannan ranar. A yau zan saka miki ita domin girmamawa a bisa halin da na riske ki." Na ji kunya har na kwantar da kaina bisa cinyarsa. Ya ɗan ɗago fuskata muna kallon juna. Na buɗe baki zan yi godiya, ya ce, "No, kin cancanci abin da ya fi haka a wajena." Ya ce, "Zan je asibiti amma yanzu zan dawo." Bacci mai ƙarfi ya ɗauke ni. Can cikin bacci na ji Aminu ya dawo. Hakika shiryawar mu da ya Aminu ta saukar mani da jin daɗi iri-iri ta fannin rayuwa. Har mun fara jin juna a jikinmu, baya son ko kaɗan mu nesa da juna. A bisa haka ne ya sa ƙanina Yusuf na yawan ziyartar mu domin aiwatarwa da ya Aminu harkar kasuwancinsa, saboda Yusuf yaro ne mai kwarjini da kazarniya. Ganin haka na shawarci ya Aminu ya maida Yusuf makaranta don ya sakar masa harkar kasuwancin. Haka aka yi, ya samar masa BUK inda zai karanci diploma a fannin kasuwanci. A wannan lokacin ne aka tura Aminu Legas aiki na kwana 3. Ya nuna min damuwarsa ƙwarai na rashin son ya bar ni. Na nemi izinin wajen aiki na aka bar ni. Muna cikin jirgi ne yana riƙe da hannuna yana yaba 'yan yatsuna. Na kwantar da kaina bisa kafaɗarsa sai ya ɗan sha mun, sannan ya dube ni ya kanna ido ya ce, "My dear, albishirinki." Na ce, "Yaya, baka cin goro, saboda haka na yi maka alƙawarin wannan hannun nawa is for you only." Ya yi murmushi ya ce, "Allah?" Na ce, "Kada ka sa kokwanto." Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Kwanan nan zaki haifa mana baby, domin na ga alamu a hannunki kina da shigar ƙaramin ciki." Na yi shiru na limshe ido na don tsananin daɗi. Na riƙa tunanin idan Allah ya bamu ɗiya mace, Allah ya sa ta biyo ni, amma in namiji ne, Allah Allah ka bani mai kama da Aminu sak. Na kasance cikin tsananin farin ciki saboda ina da tsananin son haihuwa. A masaukinmu sai da muka fara shaƙatawa, sannan da la'asar sakaliya muka je gidan sa Aminiya ta Zara'u. Ta rugo da gudu ta tarbe ni, sai na ture ta na ce, "Ke, bana son sakarci, karki zungure ni da wannan zungurin cikin naki." Ya Aminu ya kyalkyale da dariya ya ce, "Wallahi uwa ni zan tona miki asiri." Zara'u ta dubi mijinta Magaji suka yi murmushi. Wannan ya ba su tabbacin komi yanzu lafiya. Mun nutsu cikin kogin labari, ashe har su Aminu sun dawo daga sallar isha. Magaji ya leko ɗaki ya ce, "Ranki ya daɗe, a daure a bamu abinci, ko idan kun haɗu ba kwa iya tuna da kowa ne?" Muka sauko ƙasa. Yadda Zara'u ta ga na matsa sosai jikin angona ina zuba masa abinci tare da tsananin kulawa da shi, sai ta tabbatar wa kanta lallai in na ɗore da haka nan gaba in bana kusa da shi zai riƙa galabaita da yunwa. Da muka keɓe da ita a kicin ne take ƙara nuna min sha'awarta da yadda nake wa doctor. Na yi murmushi na ce, "Mazan nan na yanzu dole ne sai da haka, zuma ne ga zaƙi ga harbi." Yanzu a gida haka muke, yana ganin na shagwaba shi, ni kuma ina ganin ya sangarta ni. Ban taɓa yarda ya fidda kayan da zai sa sai dai zaɓi na. Haka nan tun da muka daidaita bai san kumbin sumarsa ba, balle sanya maɓalli ko agogo. Duk aiki na ne Zara'u. Mun jima muna hira sannan muka fito za mu tafi. A falo ne Dr. Aminu ya dubi cikin Zara'u da kyau ya ce, "Magaji, an yi wa Zara'u scanning ɗin cikin nan kuwa?" Magaji ya ce, "A'a, wani abu ne, doctor?" Sai Aminu ya kalle ni ya murmushi ya ce, "Da alama ina ganin yan biyu ne." Haba! Zara'u ta ruɗe ta kama hannun mijinta ta riƙe ta ce, "Wai ni Asiya, ya zan yi in fiddo 'ya'ya biyu?" Shi ko Magaji sai murna kamar har ta haifa masa su a lokacin. Muka tafi muna wa Zara'u dariya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba na karatun littafin Allura Cikin Ruwa.